Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran duniya. Za mu fara da Birtaniya, inda a yau Laraba ministocin harkokin waje na G7 da baki da aka gayyato suka isa a London domin halartar taron su. Bari mu ga Isra'ila, inda a yau Laraba shugaban ƙasar Reuven Rivlin ya gana da 'yan adawa da Firayim Minista Benjamin Netanyahu, inda ya ba su damar kafa gwamnati haɗin gwiwa bayan da Netanyahu ya kasa yin hakan. Sai India, inda 'yan ƙasar ke yin layi a wajen cibiyoyin rigakafin cutar COVID-19 don samun rigakafin bayan da ƙasar ta ba da rahoton cewa an samu mutuwar mutane da dama a yau. A Colombia, shugaba Ivan Duque ya ba da sanarwar cewa gwamnati a shirye take ta shirya tattaunawa ta ƙasa bayan zanga-zangar kwanaki da ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 20. Da ƙarshe kuma sai Italiya, inda masu yanke hukunci a Roma suka fara tattaunawa kan makomar wasu matasa biyu Amurkawa da ake tuhuma da kisan wani ɗan sandan Italiya a kusa da otal inda suka sauka yayin hutun bazara a shekarar 2019.